Mission to Pluto, for the she I have feelingly lost. Esteemed audience, that's our topic for today. It's a true life poetic story composed by a boyfriend for losing his beloved girlfriend. An excerpt from Yours from Yours, written by Bakano A. Murtala. Let's get started. Good night, respect for the treasure second to none. The moon is gone, the sky a starry zone, stars flickered off and on, journeying from east to west all alone, tinkling like the gemstones of the gem, you, Lucy, alone. The tornado stars, crashing stars not a tinkle. Planets rock and shake as cars rolling from the Everest, 'cause parent is dying a little. Salty liquid roll down the cheeks that yearn to feel the quick, gentle touch of the rubbing cheek that makes my mind worried sick. Wish to try minutely and daily to fly to you, oh my my, 'cause all I taste, taste is right. Truth is this, not a lie. Bad is the thirst, 'cause 'tis high. Hello there, loveliest grace. Hi there, gorgeous lace. Carry call and take me to the place yours, my me, to place. Soft fingers to trace the burnt parts of my face. Let me not down, Luby, have me flown to you to bring you the crown, 'cause you are cared to own. Let's stay not in town. The places here look brown. Ours should be green, seeds sown, planted and weeded and grown. Just yours and mine, oh my own. Back, please, so you back. Me, my only, so we pack. Belongings in backpack, a hanky, leave not on the rack, 'cause here the places all lack. So to Pluto, you and I'll pack. Still very fond of you, with my heart so loving. Well, listeners, that's the end of the poem Mission to Pluto. It was presented on July 29, 2010 at Creative Writers Club, CWC, Ahmadu Bello University, Zaria, Nigeria, and at British Council, Creative Writers Forum, Kano 2009. It's written by Bakano A. Murtala, November 2017, 2009. Now, let me try to explain the poem in Hausa. Masu sauraro, wannan waƙar sunanta Mission to Pluto. Kalmar mission kamar wani ƙudiri ne ko wani yunƙuri domin cimma wani buri a rayuwa. Pluto kuma abu ne da ya shafi kamar abubuwan da suke sararin samaniya irin su Jupiter, Neptune, Mercury, Earth da dai sauransu. For the she I have feelingly lost. Wato wannan waƙar an rubuta ta ne saboda rashin wata da aka yi marari ake ƙauna. A true life poetic story. Wato labari ne da ya faru a zahiri a waƙance. Composed by a boyfriend, wanda wani saurayi ne ya rubuta, for losing his beloved girlfriend, saboda ya rasa budurwarsa da yake ƙauna. An excerpt from Yours from Yours. Sannan wannan waƙar Mission to Pluto ɗaya daga cikin waƙoƙi ne da take cikin littafi da aka saka suna Yours from Yours, written by Bakano A. Murtala, kuma wanda Bakano A. Murtala ya rubuta. Stanza 1, wato ɗango na farko a waƙar, poet ɗin mawaƙin ya ce, "Good night respect," wato girmamawa ta musamman ta sai da safe. For the treasure second to none, gare ki ko kuma ga wata wacce take abu ce mai daraja wacce babu ta ɗayanta. The moon is gone, sai ya fara bayani nuna baƙin cikin da yake zuciyarsa. The moon is gone, wato wata ya tafi ya ɓace. The sky is starry zone, sannan sararin samaniya a cike yake da taurari. Stars flickered off and on, Sannan taurarin suna ƙyalƙyali, su kawo haske su ɗauke. Journeying from east to west all alone. Suna yin tafiyar su daga gabas zuwa yamma su su kaɗai. Tinkling like the gemstones, sai ƙyalƙyali suke yi irin ƙyalƙyalin kayan ado, of the gem you Lucy alone, irin waɗanda budurwarsa wacce saka mata suna ko nickname yake kiranta Lucy. Wato irin ƙyalƙyalin da taurarin suke a sararin samaniya, irin ƙyalƙyalin da sarƙa ko ɗan kunne ko awarwaro wanda Lucy budurwarsa take sakawa, irin wannan ƙyalƙyalin suke yi. Abin da ya faɗa a wannan stanza 1 kenan. A wannan stanza poet ɗin ya ce a tornado starts, wato guguwan nan mai tsananin ƙarfi da ta'adin bala'i ta fara. Wannan ya amfani da tornado ne domin ya nuna yanayin yadda yake ji a zuciyarsa. A tornado ita ce guguwar nan da take iya ɗaukar motoci ta wulli da su, yawwa, tana iya karya gidaje masu tsayin nan irin su skyscraper da sauransu. To shine ya ce a tornado starts, wato wannan guguwar ta faro, ta bayyana. Crashing stars not to tinkle, kuma saboda tsananin ta'adinta da ƙarfinta ba iya doron duniyar Earth ta tsaya kawai ba, har sararin samaniya ta ƙarasa ƙarfin nata, kuma ta sa taurari sai buge-buge suke suna kakkaryewa, not to tinkle, domin kada su yi ƙyalli. Planets rock and shake as cars, sannan sauran duniyoyi da ke sararin samaniya, su Jupiter, su Mercury, su Neptune da sauransu, su ma gaba ɗaya they rock and shake as cars, gaba ɗaya sai buge-buge suke, wanne bugi wannan, wanne bugi wannan, kamar wasu motoci rolling from the Everest, wanda aka cillo su suke wuntsulowa daga saman tsaunin Everest, Mountain Everest. A Mountain Everest kuma wani tsauni ne wanda a Afirka gaba ɗaya kaf babu tsaunin da ya fi shi tsayi. To shine poet ɗin yake kamanta misali, wato yadda yake ji a zuciyarsa don ya rasa masoyiyarsa. Sai a ƙarshe, layin ƙarshe ce, "Cause parting is dying a little", saboda rabuwa 'yar ƙaramar mutuwa ce. Wannan "cause" is an informal way of saying because, a dying a little, cause parting is dying a little, saboda rabuwa 'yar ƙaramar mutuwa ce. Yadda yake ji a cikin zuciyarsa kenan. A wannan stanzar ya ce, "Salty liquid roll down the cheeks that yearn to feel the quick gentle touch of the rubbing cheek." Abin da yake nufi, ya ce wani ruwa mai gishiri-gishiri ya zubo ta kan kumatuna. A nan yana nufin wato hawaye ya ɓulɓulo daga idanuwansa, kuka yake saboda baƙin cikin rashinta. Yawwa, sannan sai ya koma bayani akan kumatunsa waɗanda hawayen yake zubowa ta kansu, yake gangarowa. Ya ce su cheeks ɗin yearn to feel the quick gentle touch of the rubbing cheek. Su kansu kumatun suna tsananin marari da so da ƙaunar buƙatar su ji hannun rubbing cheek, wato budurwar tasa. Eh, wannan ma nickname ne da yake kiranta rubbing cheek. Wato yana suna so su ji hannunta ya taɓa fuskar kumatun nasa. That makes my mind worry sick. Ya ce saboda ke yanzu ke kika sa zuciyata take tsananin baƙin ciki da damuwa. A wannan stanzar kuma ya ce, "Wish to try minutely and daily to fly to you, oh my my." Wato yana nufin a cikin kowanne minti sannan cikin kowace rana, ok, yana yunƙurin ko hanƙoron ya tashi ful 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 kamar jirgi ko tsuntsu, to you, oh my my, kawai don na ƙaraso wurinki ya ke abar ƙaunata. Cause all I taste, taste is wry. Saboda duk abin da na ɗanɗana kawai ɗaci yake ko barci yake, babu daɗi. Truth is this, not lie. Gaskiya nake faɗa miki, ba ƙarya ce ba. Bad is the thirst, cause it is high. Sannan ga wata ƙishirwa da nake ji wadda take da tsananin cutarwa, cause it is high, saboda tana da zafi ƙishirwar, wato ƙishirwar rashin ganinki.
Yanzu kuma sai ya dinga harsashen ai kamar ma ya hango ta daga nesa. Shine a wannan stanzar yake cewa, "Hello there, loveliest grace." Barkanki da warhaka, loveliest grace, wato wata alfarma mafi kyau. Hi there, gorgeous lace. Barkanki da warhaka, gorgeous, beautiful lace, wato lace irin lace sutura ta mata, wato mai tsananin kyau. Sai ya ce, "Care call and take me to place." Ki kira ni da Allah, ki yi jure ki kirawo ni, ki kimanta, ki taimaka ki kirawo ni, and take me to the place, domin ki kai ni wurin, yours, wurinki, my me, ya ke abar ƙaunata, to place, domin ki sa, soft fingers to trace, wato wasu 'yan yatsu masu laushi domin ki tracing, ki bi kan layi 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 layi, the burnt parts of my face, domin ki bi layi layi ki dinga tracing da 'yan yatsunki masu laushi, kina zagaya kina kewayawa a fuskata iya wuraren da suka ƙone saboda mararin rashin ganinki. A stanza nan kuma sai poet, wato mawaƙin, ya ce, "Let me not down, Luby, have me flown." Wato kar ki watsar da ni, kar ki jefar da ni, kar ki wulaƙanta ni. Luby, wannan ma nickname ne da yake kiranta da shi. Ya ce, "Luby, have me flown." Ki sa a ɗauko ni a jirgi, a taso a kawo ni. To you, a kawo ni wurinki. To bring you the crown, domin na kawo miki wato crown, hulan nan da sarauniya take, sarki ko sarauniya take sakawa. Ya ce, "Cause you are cared to own," saboda ke kaɗai aka damu da ki saka wannan hular sarauniyar, hular sarautar. Yana nufin wato ita sarauniya ce, sannan shi ne yake da riƙe da wannan hula ta sarauta, kuma a zuciyarsa ba wata wadda ta cancanta ta samu wannan ƙimar ko darajar samun wannan hula ta mulki a zuciyarsa, a rayuwarsa sai ita. Shi yasa yake so ta ɗauko shi ta kawo shi domin ya kawo mata. A wannan stanza ta ƙarshe kuma sai ce, "Let's stay now in town," wato ni da ke mu bar garin nan. The places here look brown, ko ina gaba ɗaya brown ne. Ours should be green. Wurin da ya dace da mu kamata ya zama green ba brown ba, wato kore ba ruwan ƙasa ba. Seed sown, wato wurin da za mu je mai shuka. Planted, mu dasa, and weeded, mu noma, and grown, sannan wato mu lura da shi abin da muka shuka har ya girma. Just yours and mine, naki kaɗai da nawa, wato ni da naki namu ne. Oh my own, wayyo Allah tawa. Wannan stanza ɗin ta ƙarshe tana nuna so wato da kuma buƙatar su yi aure. Idan suka yi aure, su saduwar aure har su ta ciki ta haihu, sannan su reni abin da suka samu na ɗa ko ‘ya. Abin da wannan stanza take nufi kenan. A stanza ta ƙarshe kuma sai poet ɗin, wato mawaƙin, ya ce, "Back please, so you back me, my only, so we pack." Ya ce, back, ki dawo baya, come back, ki dawo gurina, kar ki bar ni, kar ki tafi ki ƙyale ni. Please, dan Allah, so you back me, my only, domin ki supporting ɗina, ki goya min baya, masoyiyata. So we pack belongings in backpack, domin mu tattare kayayyakinmu mu zuba irin jakan nan da ake zubawa, da ake lanƙayawa a baya. A hanky leave not on the rack, sannan ko handkerchief kada a kar ki bari, kan mu bari a wurin da ake lanƙaya kaya. Cause here, saboda nan, the place is all lack. Gaba ɗaya doron duniyan nan ba ta da abin da muke buƙata. So, don haka, to Pluto you and I'll pack. Da ni da ke tattara ina mu, za mu tattara ina mu ina mu Mu bar duniyar Earth mu koma planet ta Pluto. A dalilin da yasa poet ɗin kuma ya faɗa haka shine na ɗaya, saboda sun rabu da ita, wato yana begenta, yana roƙonta Allah da Annabi ta dawo. Idan ta dawo, a shirye yake da shi da ita, yana buƙatar za ta yi supporting ɗinsa su bar duniyar ma gaba ɗayanta su koma Pluto. Abin da yasa kuma ya zaɓi Pluto shine it is the most distant planet in the space from the sun. Shine wani kaukabi ko wata duniya, duk da yake masana kimiyya daga baya sun zo sun ce ba planet ba ce, amma dai a iya cewa kaukabi. Ita ce wadda ta fi kowanne abu a sararin samaniya nesa daga rana, don haka ta fi sanyi, ta fi nisa. Kuma dalilin da ya sa ya ƙara zaɓar Pluto shine a ganinsa nan duniyar akwai 'yan sa idanu da sauransu, amma idan suka tafi can sun yi nisa, ba wanda zai sa musu idanu. To, abin da yake nufi a wannan stanza ta ƙarshe.